Wannan rashin tsaron, 'yan uwana musulmi, insha Allahu ta'ala, ina muku albishir da cewa kun kusan kawo ƙarshe ne, domin akwai juyin juya hali wanda annan ya fara yanzu, wanda nan zuwa gaba kaɗan mutumin Isa zai tashi cikin dare ƙarfe 2 na dare ya tafi Sabon Birni, ko kuma ya tafi Raɓa, ko ya tafi wasu ƙauyuka daga cikin ƙauyukan Gwaranyo ko makamantansu, saboda irin kwanciyar hankalin da za a samu. Wasu mutane ne waɗanda suke fa'idantuwa da waɗannan abubuwan, waɗanda suke samun biliyoyin kuɗi, su ne suka jefa waɗannan wuraren cikin wannan bala'i da wannan fitina. Babu imanin gane cewa zubar da jinin mumini ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke faɗi, a sama da ƙasa su game ya fi a zubar da jinin mumini ɗaya. Amma a kashe mutane, a harbe mutane, a yanka mutane, a jarirai, a yi ma mata fyaɗe, ga babu ɓarnar da ba a yi dare da rana. Cikin dare mutane ba su bacci, babu kwanciyar hankali, kowane lokaci ana iya faɗo muku. To, insha Allahu ta'ala, lokaci ya kusa wanda za ku samu kwanciyar hankali. Bana dai mun iza wasu sun je aikin hajji. Akwai addu'o'in da mun ka iza su su yi muku, kuma sun yi muku waɗannan addu'o'in. To, juyin juya hali yana nan tafi. Muna buƙatar goyon bayan ku. Idan al'amarin ya tafo, to ku ba mu cikakken goyon baya, ku ga abin da ba ku zato. Wallahi sai mutum ya tashi da Isa, ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, ko da Sabon Birni, bai tsoron kowa in ba Allah ba. Duk da kazar Sabon Birni ba ta tsoron kowa, don ba mai iya cutar da ita. To mun so mu zo garuruwan, to amma saboda tashin hankali da kuma rashin tsaro wanda wuraren suke fama da shi, kun ga ba daidai ba ne mu je mu zama sababiyya na su kawo hari, su halaka mutane da makamantansu. To bisa ga wannan muke ba ku haƙuri, kuma muke kira gare ku ku ƙara juriya. Duk wanda aka kashe cikin ku fa shahada ce ya yi. Man qutila duna maluhu fa huwa shahidun. Haka ma wanda duk aka zo za a kashe don rayuwa ta yi, ya ƙwaci rayuwa ta, shi ma shahidi ne. Ga sunan dai, don haka kuna da shahidai da dama, amma insha Allahu ta'ala ba za mu zura ido ku ci gaba da kasancewa cikin wannan yanayi ba. Mun taso da movement, wanda wannan movement mun tafi gundumomi 31 cikin Sokoto, wanda ya kai local government 10 in ban da waɗannan local government da muka cire. Alhamdulillahi, mun samu goyon bayan mutane ƙwarai da gaske. Mutanen kamar su haɗe mu. Daga dubi al'amarin kasan ba al'amarin da ɗan adam ka yi ba ne, al'amari ne na Allah kurum. Yanda mutane suka tarbe mu, wallahi na tabbatar da da za mu kashe biliyan ko nawa ne, wallahi ba za su yi mana irin wannan tarban ba. Mutanen ma kuɗinsu suke ɗauka suna ba mu da kayayyakinsu, saboda su da ƙauna, tare da addu'o'i muhimmai waɗanda muke yi gare su, tare da addu'o'i muhimmai waɗanda muke yi ga garuruwansu. Insha Allahu ta'ala, jihar Sokoto za ta fita cikin wannan ƙangi, zai koma tarihi. Kuma insha Allahu, Irin su Bello Turji da ake cewa ba su kamuwa, ba Turji ba ne, Turazza ne. Insha Allahu ta'ala duka za ku gane su, kuma za ku san su, kuma insha Allahu za su baƙunci lahira, ko kuma za ku zauna cikin kwanciyar hankali da natsuwa, za ku yi duk abin da kuke yi wanda kuka saba yi can da. Alhamdulillah, ina ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa waɗannan garuruwan manyan garuruwa ne masu tarihi, waɗanda muke tsananin ƙauna, waɗanda muke tsananin ƙauna, waɗanda suke cikin ranmu dare da rana, waɗanda duk na yi karatu sai na yi musu addu'a. Idan ka saurari karatu na na Ramadan, za ka ji ina magana mutanen gabashin Sokoto da mutanen Zamfara da sauran waɗanda suke cikin rashin kwanciyar hankali, waɗanda 'yan bindiga suka sa gaba. To, insha Allahu an kusan kai ƙarshensu. Muna nan addu'ance muna yi, sannan muna nan da movement, muna nan mun ɗauki tafiya, tafiya kuma wadda babu waiwaye, tafiya wadda babu ja da baya, tafiya kuma wadda babu tsoro, tafiya kuma wadda Allah yake tare da ita. Insha Allahu ta'ala za mu tabbatar da cewa garuruwanku sun samu ‘yanci, sun samu walwala daga wannan mugun sharrin wanda wasu suke ansar daloli domin su zubar da jinananku. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo wanda za a riƙa kisan mutane. Shi mai kisan bai san dalilin da ya sama yake yin kisan ba. Shi wanda aka kashe bai san dalilin da ya sa aka kashe shi ba. Haka kurum ne za a yi ta kisan mutane. To ga lokacin mun gani. To in Allah so wannan kisan ba Isa ba, ba Sabon Birni ba, ba Goronyo ba, ba Raɓa ba, ba Tangaza ba, ba Gudu ba, ba Binci ba, ba Silame ba, ba kuma Kebbe ba, ba sauran wasu gundumomi waɗanda ba su cikin waɗannan local government ɗin amma suna fama da irin wannan ba. Insha Allahu wannan zai kasance tarihi. Insha Allahu ta'ala wannan zai kasance tarihi. Ku ba mu goyon baya ga tafiyan mu, dama ku masu ba mu goyon baya ne. Insha Allahu ta'ala za ku ga aiki da cikawa, za ku ga abin da za mu iya yi, za ku san da cewa Allah mai iko ne akan komi, za ku san Allah fa'alun lima yuridu ne, za ku san inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma za ku tabbatar da cewa lalle lalle jinnanku cinikinsu ne aka yi, aka sayar, aka zo domin a cutar da ku, domin kuna bisa ga dukiya zinari da sauran ma'adanan ƙasa masu tsada waɗanda ake so a kora ku domin a zo a sace su. To ba za mu bari ba, za ku amfana da waɗannan ma'adanan naku, za ku yi alfahari da kanku, kuma za ku yi bugun gaba da kanku insha Allahu.